Tambaya da amsa. Akwai wata kalma ta zo ta sama da sau 100 a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma ita wannan kalmar duk inda ta zo ta a cikin Alƙur'ani mai girma, wasalinta da shakalinta gaba ɗaya baya canzawa daga yadda yake. Yadda ta fara a farko, a inda ta fara har ƙarshenta, yadda take zuwa haka take zuwa. Ba a sa mata wani harafi a jikinta a farkon kalmar ko a ƙarshen kalmar, ba ta juyawa, wato ma'ana ba ta juyawa, ba ta sauyawa, haka take zuwa. Kuma wannan kalmar ba ta yin kuri, ba ta yin kumsa, ba ta yin waƙafi, sai dai ta tashi a gaban aya sau 13. Wannan wata kalma ce? To amsa, wannan ita ce kalmar hatta. Hatta da muke cewa a tsangaya, hatta mai ƙarfin gado. Wato hatta yadda take, duk inda ka ga hatta kawai hatta take zuwa, ba ta canzawa, ba a ganinta da wani wasalin da ba yadda take nan ba. Za a yi wa haƙarami wasali sama, a shadda a kanta, ya ara kuma a yi mata alif ja. Tun daga farko inda ta fara har ta ƙare haka take zuwa. Ta zo ta a cikin Alƙur'ani mai girma sau 142, wato shine muke cewa ƙamabin a yaren tsangaya. Ƙafun ya ɗauki 100, mimun ya ɗauki 40, ba'un ta ɗauki 2, shine ƙamabin. Ta fara a cikin Suratul Baƙara inda Allah yake faɗa hatta narallaha jaharatan, inda mutanen Annabi Musa suke magana. Sai ta kuma ƙare a cikin Alhekumu, hatta zurtumul maqabir. To hatta kaga ta saba da wasu kalmomi. Akwai kalmomin da suke zuwa zaka samu wasalinsu yana iya canzawa, suna iya samun abin nan waƙafi, suna iya kuma samun kisra ko rufu ko abu mai kama da haka. Misali yanzu kamar minkum, kaga tana yin waƙafi, kaga ta yi waƙafi sau 13. Kamar amanu, kaga ta yi waƙafi sau 11. Kuma amanu an samu mai kisra, an samu aminu. Amma hatta ba za ka taɓa ganin ta da wani wasali ba saɓani yadda kake ganin ta haka ba. So ita ce wannan, ta zo ta sau 142, wadda kuma ba ta canzawa daga yadda take. Wannan ita ce a tambayar mu ta yau da amsa. Wallahu alam. Da fatan za mu sha jadaran Laraba lafiya. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.